To, tunda mun ɗan samu bayani akan mene ne atom, yanzu kuma za mu ɗauki ilimin nan sai mu ajiye shi, misali in ce mu riƙa kwatance da shi. Duk randa na ce maka atom ka san mene nake bayani, in na ce maka atom ya yi kaza ka san mene ne nake bayani. To, a farko farkon koyon kimiyya, misali ka ɗauko atom na kaza ka haɗa shi da atom na kaza, zai zo ya baka wani atom daban ko kuma zai zo ya baka wani abu daban. Wannan ba wai lallai atom ba, idan ka haɗa wani abu ka haɗa da wani abu zai zo ya baka wani abu, kamar yadda kake haɗa 2 plus 3 ka zo ka ƙare da 5. Haka suma idan ka ɗauko wani sinadari, misali hydrogen, sai mu ce ka ɗauko hydrogen guda biyu sai ka haɗa shi da oxygen guda ɗaya, za ka zo ka ƙare da hydrogen biyu da oxygen ɗaya. Wannan shi ne ruwa, water, wannan abun shi ne ruwa. To, mai sauƙi ne, mutane da yawa za ka ji suna faɗan H2O shi ne ruwa da sauransu. To amma ba can muke ba yanzu. Mu san mene ne elements ɗin da akwai. Element 118 ɗin nan sun mana yawa a matakin secondary school, za mu yi amfani ne da guda 20, ma'ana 20 element. Misali element ake gaya musu, 20 element. A 20 element ɗin nan da su ne za mu ta jujjuyawa ko kuma da su ne za mu ta amfani har in ce mu kai wani mataki na iliminmu, kuma ma in ce a secondary school gaba ɗaya da su ne ake amfani ake ta misalai misalan komi da komi wa mutanen secondary school. Mu ma za mu yi amfani da su ne a matakin da muke ɗin. To, za mu zo za mu tura hoton element, misali za mu tura kowa ya haddace element daga na farko sunansu zuwa na 20, yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma mu fahimci mene ne atomic number, mene ne atomic waye waye, za mu zo mu yi darasin shi musamman. To, akwai wasu ‘yan maganganu ko kuma in ce wasu ‘yan kalaman da dole sai mun fassara muku su, kamar dai yadda muka yi muku bayanin mene ne atom. Mun yi bayanin atom, mun yi bayani akan yadda yake da sauransu. To yanzu ka ga a ce ba ka da matsala da wannan kalma ta atom, haka kuma kalmar element ma dalilin tambaya mun zo mun amsa tambayar da bayani akan mene ne element, ita ma muna tsammanin ba ka da tambaya a kanta. To, kalma ta gaba ita ce, ko kalamai na gaba su ne kamar haka: mixture, mixture da kuma compound. To, waɗannan kalamai ne masu matuƙar muhimmanci, ya kamata mutum ya san su. Mun ɗan yi bayanin meye compound jiya kaɗan, sai dai ba mun yi bayanin yadda zai zama misali hujja na cewa eh ga abun da abun nan yake nufi ba. To, meye mixture, meye compound? Kafin mu san meye mixture, meye compound, dole sai mun san mene ne ake faɗa mishi properties, properties. To, in na ce properties haka na da yawa, zan ce kawai property. Idan muka ce property a turanci haka muna nufin mallaka ko kuma in ce kaya. This is my property, this government property. Misali, if I say this is my property, I mean wannan kayana ne. This is government property, wannan fa kayan gwamnati ne. This property belong to, misali, Access Bank, wannan fa kayan mallakin Access Bank ne, property kenan. To, idan kuma ka zo ka sa shi properties haka, ana nufin kaya da yawa. To amma ta ɓangaren kimiyya in ka yi amfani da wannan properties ɗin kana nufin misali kayayyaki ko kuma in ce halayya na wani abu. Bari in maka misali, idan aka ce properties of water, properties, misali na ce properties of water, mene ne properties na ruwa? Water shi ne ruwa. Properties of water shi ne na farko, kamar yadda ka sani, Yana kashe wuta. To yana kashe wuta shi ne properties na ruwa, ma'ana halayyar ruwa, mene ne ruwa kan iya yi, shi ne properties na ruwa. Ka ga ruwa zai kashe wuta, zai kashe ƙishi, zai jiƙa abu, misali da irin waɗannan abubuwa. Sannan ya kalan ruwa yake, fari ne ko baƙi, ya ƙamshinsa, ya nauyinsa, ya duk wasu abubuwan da ka sani da za ka iya nazarta da idonka ko kuma da harshe ko kuma da fata ko kuma da hanci ko kuma da misali ɗanɗano kamar yadda na faɗa da kuma sunsuna, duka waɗannan suna cikin physical property ko kuma suna cikin property. To kamar yadda muka ce property ɗin, shi property ɗin ya rabu kashi biyu. Akwai physical, na farko shi ne physical. Idan muka ce physical shi ne wanda na mana bayani yanzu, ma'ana wanda za ka iya gani da idonka ko kuma ka ɗanɗana da harshenka ko kuma ka sunsuna da hancinka ko kuma ka taɓa shi da hannunka, ma'ana da fata ko kunne ko abun da ya shafi ido da sauransu. Sense organs da muke da shi guda biyar ɗin nan ana amfani da su a gane physical property. To bari mu yi misali, meye za ka iya ganewa da ido? Za ka iya gane kalan abu, za ka iya ka gane misali mu ce a ce haskensa banda kala, mu ce kala kawai, sannan kuma za ka iya amfani da hancinka ka ji ƙamshinsa, za ka iya amfani da harshenka ka ɗanɗana, za ka iya amfani da hancinka ka ji ƙamshi, za ka iya amfani da misali in ce kunne ka ji ƙara, misali in ka buga shi ko ka girgiza shi, duka waɗannan property ne da ake samun su ta physical. Misali kuma na gaba shi ne za ka iya taɓawa da hannu sai ka ji a'a da tauri, a'a ba tauri, a'a garza-garza, ba garza-garza, a'a laushi, a'a ba laushi, duka waɗannan abubuwa ana gaya musu physical property. Har yanzu ko za ka iya ɗagawa ka ji nauyi. Waɗannan duka za su taimaka ka gane wani abu, ma'ana zai taimaka, misali ana so ka bambance ruwa ne da mai, to wani daga hanci zai gane, wani kuma daga gani zai gane, wani kuma misali a ce ma baƙin mai ka ware shi daga ko in ce fetur da ruwa ko kuma in ce baƙin mai da ruwa ka ware. Wani in ya ɗaga zai ce kai wannan ne ruwa, wannan ne baƙin mai, to ka ga ya yi amfani da nauyi. Wani kuma daga sunsunawa zai ce a wannan ne ruwa, wannan ne baƙin mai. Wani kuma in ya tashi zai da ido, mun yi da ido, wani kuma daga jin ƙaransa, misali yana jarka ka girgiza zai gane. To wa'innan abubuwan duka ana gaya musu property na abun ko kuma wannan halayya na abun da ke da shi har ya sa kake gane wannan kaza ne, wannan kaza ne, ta amfani da hanyoyin fahimta da Allah ya yi maka, shi ne ake gaya masa property. Property na ruwa yanzu ba sai na maka bayani ba. Kada ka manta shi wannan property ɗin suna nan da yawa, har misali in abu yana da ɗumi, bai da ɗumi da sauransu. Za mu zo mu riƙa maimaita wa'innan. Ina amfani da dama misali kamar haka sai in yi bayanin kalamai yadda ba wai lallai sai a nan zai amfane mu ba, zai iya amfanan mu a physics kamar yadda na faɗa. Irin waɗannan abubuwan da muke yawanci za ka zo ka same su a physics kaca-kaca. Wannan physical property ɗin shi ne physics yake amfana da shi ko kuma physics yake mana bayani akan na abubuwa daban-daban. To property mun ce akwai physical, akwai kuma chemical. Chemical property. Chemical property shi property ne wanda ba za ka gane a haka ba sai har ka haɗa shi da wani abu. To physical property na ruwa muka ce akwai ƙanshinsa, akwai nauyinsa, akwai kalansa, misali akwai ƙaran da yake yi idan ka girgiza da sauran wasu abubuwa, in ka taɓa shi ga sanyi ga wasu abubuwa. To waɗannan duka physical ne domacin su kakan iya ka same su a haka, amma ya yake wani irin property ne kuma zai iya faruwa a ce idan ka ɗauki ko kuma ba za ka iya ganewa a haka ba, wannan shi ne chemical property. Idan aka ce maka chemical property are those properties of matter that you cannot like You cannot say something about it unless you carry out a particular reaction. Ba zai yiwu ka ce ga shi ga shi ga shi ba, dole sai ka yi wani chemical reaction sannan ka ce ashe ga abun yadda yake. Chemical reaction kamar misali zan ɗan kwatanta maka, ba zan je da nisa ba, ka ɗauki ruwa ka je ka kashe wuta. Idan ka ga ruwa haka ba za ka san zai kashe wuta ko ba zai kashe wuta ba sai in har ka je ka yi hakan. To, kai ka san yana kashe wuta ne don ka taɓa sawa. Da fatan mun fahimta. To ba wai iya wannan kaɗai ba, akwai wasu abubuwan da ko na kawo mana misalin su ba za mu gane ba a nan, amma a gaba gaba za mu zo mu gane. To ga chemical, ga physical property. To, muna so mu yi bayani mene ne mixture. A bayanin mixture shi ne, mixture kamar yadda aka faɗa, mixture in dai har mun fahimci wannan physical da chemical property, to mixture yana nufin mix, ka ɗauko wani abu ka kwaɓa da wani abu, amma ta yadda physical property na kowane abun da ka kwaɓa ɗin nan bai sauya ba. Misali, in ka je ka ɗauko ruwa ka sa a ƙasa, ka haɗa da ƙasa misali, ruwa ne a cikin ƙasa za ka ce, ƙasan tana matsayinta na ƙasa, misali ruwan yana matsayinsa na ruwa. Da bambanci da ka ce za ka ɗauko ruwa ka sa a cement, simintin nan daga lokacin da ka sa mishi ƙasa, da ka sa mishi ruwa, cement ɗin ya bar siminti kuma ya zama concrete, ma'ana ya zama dutse, ba za ka taɓa samun siminti kamar na da ba. A misali nake mana, ba na kai mana da nisa. Misali na gaba shi ne, idan ka ɗauko ruwa da gishiri ka haɗa, gishirin nan za ta narke ko siga misali zai narke. To wannan gishiri da sigan, gishiri da ruwan nan, ga gishiri ne da ruwa a ciki amma ya zama ruwan gishiri. Wannan ruwan gishiri ɗin nan akwai yadda za ka yi ka tsamo gishirinka daga ruwan. Ya za ka yi shi ne, ka je ka tafasa, ka sa gishirin nan a wuta ka ta dafawa, ka ta sa masa wuta ruwan na tafasa, zai zo ya kai ga ruwan zai ƙare ya bar maka zallan gishiri kamar ba ka taɓa sa mishi ruwa ba. To duk wani abun da za ka haɗa, misali ga wani a nan, ka zo ka kwaɓa shi da wani misali, ka kwakkwaɓa su ƙarshe kuma ka iya ware su. Wataƙila ba ka san yadda ake warewan ba ne, amma in har za su waru, wannan haɗin da ka yin ana gaya mishi physical ko kuma in ce mixture a taƙaice. Kamar misali har yanzu ruwa in ka sa shi a fridge zai zo ya zama ƙanƙara. Wannan ƙanƙaran da ya zama ɗin nan yana matsayin shi na ƙanƙara ne kawai idan sanyin ya tsaya a haka. Idan ka je ka sa shi a rana ko a wuta zai zo ya zama ruwa. In ya zo ya zama ruwa, ka ga kenan ashe ba wai ya tabbata har abada a ƙanƙara ba, zai iya komawa ruwa. To, in muna ɗan gane haka sai mu ce to duk wani kwaɓen da za ka yi ka haɗa wannan da wannan ka haɗa su biyu su zo su ba ka wani abun daban misali. Abun in har zai iya zuwa kuma ya ware ya zama wa'innan abubuwa wa'inda ka fara haɗawa ɗin, to wannan haɗin da ka yi ɗin ana gaya mishi mixture. Musamman ma in wannan raba shin da za ka yi ɗin za ka yi amfani da wasu hanyoyi ne na dabarbaru, na tankaɗe, na waye-waye, na tata, misali tankaɗe, tata, a'a wani abubuwa wanda suka shafi physical method wanda ba a buƙatan chemical reaction sannan a wawware su ɗin, shi ne ake gaya mishi physical. Za mu zo mu ɗan muku bayani a hankali hankali. Sai compound. Compound shi kuma tunda mun fahimci wannan bayani akan physical properties da chemical properties, to shi wannan compound shi kuma yana nufin haɗi, ka ɗauko wani abu ka haɗa da wani abu ta yadda za su zo su ba da wani abun daban, yadda ba za ka samo waɗannan abubuwan baya ba, ma'ana ba yadda za ka raba ka yi wa wannan abun wani abu har ya zo ya ba ka abubuwan da ka samu ko kuma abubuwan da ka haɗa mishi tun farko. Kamar misali muka ce ƙanƙara za ka iya mai da shi ya zama ruwa, haka ruwan gishiri za ka iya mai da shi ya zama ruwa da.
Gishiri, ko kuma mu ce za ka samo gishirin a iya yadda za ka iya yi kenan. To yadda ka yi haɗin da za ka zo ka yi yadda ba za ka iya maida waɗannan abubuwan da ka haɗo tun farko ba, shi ne ake gaya masa compound. To compound chemical reaction ne yake kawo shi. Misali sai ka je ka ɗauko misali in ce lita 1, misali ka ɗauko lita 1n fetur sai ka ƙona, za ka zo kawai ka ƙare da misali hayaƙi ne. Kana ƙarewa da hayaƙi kuma ba za ka taɓa samun wannan man kam na fetur ɗin ba, ya riga ya tafi a haka. Wannan chemical change ne, ba zai taɓa komawa baya ba. Ɗaya kenan. So misali ka zo ka akwai wani sinadari da ake ce mishi magnesium, ka zo ka ƙona magnesium, misali magnesium plus oxygen zai zo ya zama magnesium Mg, magnesium oxide, magnesium four oxide. Wannan chemical reaction ne. Duka waɗannan ba zai yiwu ka maida su baya ba. In ko ka samu inda zai maidu baya ɗin da matuƙar wahala, ba hanyoyi mafiya sauƙi ko kuma ba hanyoyi masu sauƙi haka kawai ta hanyar physical method, a'a ka ɗuma shi ne, a'a ka zafafa shi ne, ko ka mishi kaza ne kawai za ka samu abunka ba. Dole sai an zo an sa wannan abu, an sa wannan abun, an yi waye waye mai maiduwa ɗin ma fa kenan. Duka dai za mu zo mu gan su a hankali. To kamar yadda kuke gani nan magnesium, muna ta aiki da abubuwa ne haka. To waɗannan abubuwan da kuke gani suna representing wasu daga cikin element ne. Kamar muka ce za mu ba ku 20 element, muna da hydrogen, muna da helium, muna da lithium, muna da beryllium, boron, waye waye da sauransu. Duka waɗannan za mu zo mu ba ku su. To amma muna yin misali sharan fage ne kafin nan. To mun maka bayani yanzu akan compound, mun maka bayani akan mixture, mun maka bayani akan atom, mun maka bayani akan element, mun maka bayani akan physical properties, mun maka bayani akan chemical properties. To ka samu bayanai akan waɗannan abubuwa, suna da matuƙar amfani. Wanda ya rage ka samu yanzu shi ne matter. Mene ne matter? Za ka ta ji ana ce maka matter, matter. A Turanci haka in aka ce matter ana nufin al'amari. In na ce what is the matter? What, okay sorry, in ce what is the matter? Ma'ana meye matsalar? Shi ne what is the matter? To in aka ce matter ana nufin al'amari. Idan muka shiga science muna nufin abu. Matter ana nufin abu. Wane irin abu? Shi ne wanda za ka taɓa, wanda zai ci wani fili. Shi ne ake cewa matter is anything that you can mene matter is anything that has mass and occupies space. Ma'ana abu ne wanda misali abu na zahiri kawai shi ne matter. Ma'ana in dai har ka ga abu da idonka ko kuma ka iya taɓa wani abu da idonka, da hannunka misali, wannan abun ya zama matter. Duk wani abun da ka sani a duniya matter ne, muddin za ka ce kai ya aka yi aka yi wannan abun, ko kuma wannan abun, ko kuma in ce ginannen wani abu, har wanda za ka iya gani ana gaya mishi matter, har wani da ba ka iya gani misali har kake jin dai tab akwai wani alaman abu a nan, to wannan ma matter ne. Misali kamar in ce ruwa wani abu ne, Wanda ka taɓa gani kuma za ka iya sa shi a cikin wani abu, container, ya zama matter. Ƙasa wani abu ne da kake gani kuma za ka iya sa shi a cikin wani abu, kuma za ka iya ɗaga shi, za ka iya yin kaza, za ka iya sa shi a cikin buhu, a'a ko leda, matter. A'a, ka je ka nemo misali in ce iska ne, kasancewan za ka iya sa shi a cikin misali, za ka iya furawa a leda, misali ka fura abu a leda, da cikin ledan ba komai, yanzu sai ka fura iska, sa iskan da ka yin nan yanzu ai abu ka sa, da ba komai a ciki da ledan nan ba zai kumbura ba, ko kuma balloon misali, ma'ana balloon. To sa wannan abu a ciki ɗin da ka yi ɗin shi ne za mu ce abun matter ne. Don haka shi iska da kanshi ma wani abu ne wanda ƙwayoyi ne ƙanana ƙanana. To in kana da ɗan tunanin ma mene ne atom, za ka gane cewa a ce yanzu atom ne misali suka zo ƙanana ƙanana aka zo aka sa su a cikin wani wuri, ai ba za ka ma iya ganin su ba. To haka iska take, ita ma ba za ka iya ganin ta ba, sai dai kada ka ce to me ya sa wani ba zai hau wani ba, wani ba zai hau wani ba har a iya ganin su, amma sai su cika wani misali kamar leda ko balloon kuma duk da haka ba a ganin su. Wannan za mu zo mu yi bayanin shi shima a gaba. Wataƙila tambayar nan za ta iya zuwa kanka. To duk wani abun da ka san har za ka iya sa shi a cikin wani abu, wannan abun matter ne. In dai har ka san za ka iya sa shi a cikin wani abu, shi ɗin matter ne. To mu ce ka ɗauko wani abu ka zo ka sa shi ɗin, mene ne ka sa? Idan muka koma ƙasa ƙasa, shi abun da ka sa ɗin ai da akwai abun da aka yi shi da shi, ma'ana an yi shi ne da atoms. Oh my God, atom, atom, atom. Dole za ka riƙa jin atom. In ka fahimce shi kuma duk wani inda muka sa maka atom ba za ka ruɗe ba. Duk wani abun da ka zo ka ga an yi amfani da shi ko an yi aiki da shi, mu kanmu ma mun faɗa mu atoms ne. To ashe ko leda ka samu, shi wannan leda ɗin da atom aka yi sa, ko kuma wasu sinadarai ne suka haɗu suka yi leda, su leda ɗin ko kuma leda ɗin da kanta ƙwayoyi ƙanana ƙanana ne da yawa suka haɗu tun ba a ganin su, suka kai miliyoyi kaman za a gan su, suka kai biliyoyi za a fara ganin su, trillions har suka kai matakin da ake iya ganin su. Shikenan, mun gane yanzu komai an yi shi ne da atom. Ƙasar da muke kai duka atom ne kawai da yawa. Ma'ana ga ƙasa, eh ka yarda da ƙasan nan ai haka dutse ma yake, ko kuma kaman fasasshen dutse ne ai yake yin gudan ƙasa. To misali a ce ɗauki ƙasan shi kaɗai, in ka rarraba shi muka yi misali za ka je wani matakin da muke gaya maka atom ɗin. Yanzu mun gane matter yana nufin abu, shi kuma abu an yi shi ne da atom. So mun gane atoms ashe su ne tushen ko kuma da su aka fara gina komai. To Allah sa muna ganewa. Sai kuma mu je kalma ta gaba. Mun yi bayani akan matter, yanzu akan abu. Bayani na gaba da za mu yi shi matter ɗin ya kasu misali kashi uku. Akwai abun da ake ce mishi solid, akwai abun da ake ce mishi liquid and gas. Solid ana nufin abu mai tauri, liquid ruwa-ruwa, gas abun da yake iska. Abun da yake ruwa-ruwa, abun da yake mai tauri shi ne misali a ce dutse, dutse yana cikin abun da ake ce mishi solid. Sannan liquid misali kamar ruwa, shi misali yana matsayin liquid, sannan kuma hayaƙi yana matsayin misali in ce example na in ce gas. To solid, liquid, za mu zo mu ɗan ba ku littattafan da za ku karanta, wannan muna muku bayani ku fahimci inda muke nufi ne. Gas.
To, waɗannan da muke gani, solid, liquid and gas ɗin, su ne suka haɗu suka zama matter. Duk wani abun da ka gani a duniya, ma'ana dole za ka same shi, ko ka same shi da tauri, ko ka same shi ruwa-ruwa, ko ka same shi a iska-iska. Za mu rufe chapter matter a nan, za mu zo mu yi bayanin wannan solid, liquid and gas a cikin darussanmu na gaba. To, abin da muke so mu ɗan ƙara ma misali shi ne